Kwanaki da ya wuce, kwana ne kankani da ya wuce, wallahi kwana ne da ya wuce kankani, mun yi sallah da wata mata a jam'i. Ina maimaita wannan magana, ina sake maimaita saboda na tsorata wallahi da yanayin rayuwar nan. Na tsorata. Malama ta ce ta karantar da ni. Muna zaune mun yi, ina sahun farko, ina gefe tana gefe, ina gefe tana gefe. Mijinta ne ba shi da lafiya, asalin ciwo yake, ba shi da lafiya wallahi sosai, yayi ciwo ba shi da lafiya. Kullum ana sa masa mutuwa, kullum ana sa masa mutuwa. Sai ga ta zo masallaci, tana daga can sai ta taso ta zo ta same ni. Zuwan da za ta yi ta zo ta same ni, ta gaya min, ta ce mun, a tana kira na anti, ina kiranta ummi. A ummi me ya ne? Ce a lafiya kalau, kaza kaza. Muka yi wasa, muka yi dariya, muka yi waye. Sai can sai wasu suka zo masallaci, sun tsaya bakin ƙofa. Sai na ce mata bari sa wa'annan su shiga masallaci. Sai na tashi, sai ta tashi ta koma inda take sallah, ni kuma sai na shiga sahu na biyu saboda nan ya cika. Sai na shiga sallah. Bayan mun gida da sallah, ta zo ta same ni, sai na tambaye ta labarin mijinta, ƴaƴanta, wawa. Sai ta ce mu ai mijinta ba cikin da sauƙi, yayi ciwo da shi da ƴarsa. Sai ya ce a ce ni in kawo masa abinci, a gaya mishi, ba a gaya mun ba shi da lafiya ba ne, in kawo mishi wani abu kaza. Sai ce ya baki gaya mun ba? Sai ce kada Allah fitinan shi da kaza. Ce ba fitina ba ne, tunda ya kira sunana, ni da kin gaya min da ya fi mun daɗi. Muka an aka fara watsewa, ƴan unguwar suka tafi. Sai na ce mun anti ni kan bari fita nan. Sai na ce mata bye bye. Sai ce mun anti bye bye. Hakan nan da kuka ta mun haka, anti bye bye. Na ce mata bye bye. Wannan abu ba zan manta shi ba. Kafin mu ankara da washe gari, matan zuwan ta rasu, wani da ya taɓa majalisa ta rasu. Sai muka je ta'aziyya next day. Sai wanda muka tafi da ita sai ta buɗe baki, sai ta ce mun ai an ce ummi ma ta faɗi a masallaci. Sai na ce da yaushe ta faɗi? Sai na ce sai dai a sallar dare, tunda ni ban fita sallar dare ba, sai dai ko a sallar dare, sai domin isha tare da ita muka yi. Sai na ce eh, an ce a sallar dare. Na ɗauki wayarta, sai na ga an amsa, ummi ne. Sai aka ce ba ita ba ne, tana asibiti. Sai na ce musu ta fita ne ta fara? Sai aka ce ta fara. Sai muka juya mota, sai muka koma asibiti. Muka ganta kamar tana bacci, ba za ki san koma ta shiga ba, za ki ɗauka bacci take yi. Ta yi ƙiba, ta yi fa, ta sa hannu haka, ba za ki taɓa sanin wai ciwo take yi a wannan wurin ba, ta sa haka. Sai na tsorata, tunda ni na sha ganin mutane da suke shigan koma. Kai, abin sai ya bani tsoro, ya bani tsoro. Na kasa zama a asibitin, na kasa zama a asibiti. Sai na fita daga asibitin. Muna fita ke na tsorata, sai na kira yarta, sai na ce mata ki dinga mata kalmar shahada a kunne, ki dinga mata kalmar shahada a kunnenta, ki dinga mata kawai. Dan na ga wani malami da zai rasu ya shiga koma, wani da ya zo ko sai ya ce wa mata ki dinga mata kalmar shahada. Abin da yasa kake faɗa haka, saboda wata rana wani zai iya yi a gaban ka, wani zai iya a gaban ka, kai ma ka samu idea. Lokacin da aka mishi kalmar shahada, sai ki ga bakin shi yana koma, amma bakin shi na motsi. In aka masa kalmar shahada, sai ki ga bakin shi na motsi, yana koma amma still. To da aka zo sai na gaya mata haka. Da daddare sai na kira ta, ce tana kuka, ta ce mun momi, yanda kika batta nan haka dai har yanzu. Sai suka ɗauke ta daga cikin hospital, sai suka ce bari su kai ta Baka. Ashe a Bakan sun za a zari rai. Aka tafi da ita har sallan asuba 5 something, and what do you call it, 4 to 5. Sai na kira, sai na ji tana kuka. Sai ta ce mun har yanzu da yadda kika batta nan dai har yanzu dai haka. To da safe na tashi zan je program wani wuri, sai na ce bari tukuna, ina dawowa kawai sai in bi ta lungun ku ne nan, ta nan lungun ne ma, wani masallaci a can ta wani lungu opposite gida dubun nan. Sai kawai sai na zo na ga miss calls barkate, miss calls barkate. Wallahi kawai da na ɗauka, na rasa wanda zan kira, jikina na bari ta cika. Sai na kama ya dama na yi alwala, sai na kama ya kuma sai na yi gidan, na yi waya, aka kawo likafani, aka yi waye, muka je. Sai gagawa, wallahi kamar mafarki, sai gagawa. Wannan abin sai yawo yake a ido na kamar wasa. Amma abin da ya min daɗi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mu yabawa. Shi malamin da limamin da zai mata sallah cewa yi ana kabbara huɗu, amma za a mata kabbara biyar saboda darajar ta wannan unguwan. Biyar aka mata. Mata in ke ba maganar maza, idan kika ga mata da suka mata sallah, za ki ɗauka daga ina suka fito. Mata kawai da aka yi tururuwa, wallahi banda shaidanta na alkhairi ba abin da ake yi. Ƙarshen aikin ta sallah, a sallah ta faɗi. Abin da yasa na kawo wannan, ke a ina zaki mutu? Wanne ne ajalinki? Abin tambaya kenan. Wanne ne ajalinki? Wanne ne nawa ajalin? Mu daina ni raina aikin alkhairi. Kina gani rayuwa yanzu a wannan Ramadan ba ku irin mutuwan da aka yi ba, ba ku jijji ba? Wallahi an yi mutuwa fa Ramadan nan ko kana nan, sai da inda shafe ki ba nan ki ji an mutu, can ki ji an mutu. Mai gadin gwalla gaba ya rasu, mai gadin gwalla gaba ya rasu. Wannan baba bakin nan shi ma Allah ya masa rasuwa. An yi rasuwa fa, an yi rasuwa. To wannan ya ishe mu. Wannan abin da nake ja mana kunne shine ba wannan dakon da muka yi a watan Ramadan, mun yi dakon imani, mun yi dakon aikin alkhairi. Ba mu san ko Ramadan ɗinmu na ƙarshe ba kenan. Wayannan dukkan su ashe Ramadan ɗinsu na ƙarshe za su zo su samu ɗan kaɗan sai su zo su tafi.
Za su samu Ramadan ɗan kaɗan sai su tafi. Muna ganewa? Mijin nan ba shi, wallahi mijinta nan kuka gani haka ta zo ta tafi ta bar shi, to babu ruwan Allah da lafiyarka, babu ruwan Allah da rashin lafiyarka. In kwananka ya ƙare, ya ƙare. In kwananka ya ƙare, kuma ran da aka ce kwananki ya ƙare, a ranar kiyamar ki ta tsaya wallahi. Ran da kwananki ya ƙare, to Ramadan ki sani cewa ko kiyamar ki ta tsaya a wannan ranar. Ayyukan alkhairi da za mu yi, mu daina kuma amfani da bakin mu muna furcin da ba shi ne ba. Idan Allah ne ya ce abu da manzo sallallahu alaihi wasallam, wani lokacin za ka ga mutum dan iska ne, baka san ya yake ba, baka san ni'ima da yake ciki ba. To mu kamanta. Allah subhanahu wataala, ja Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya duban cikin kunan mu, baya duban kyawun mu. Abinda Allah subhanahu wataala yake zuwa shine zuciyar mu da ayyukan mu. To ya kamata mu zamanto masu ayyuka mai kyau, mu gyara zuciyar mu. Last week na yi rabarban zuciya nan ko mun yi rabarban zuciya, wanda na imani da Allah in dai ke mai jin magana ne, kin gane darasin da za a yi, za ki ɗauki na alkhairi a ciki, ki san cewa ga inda masifa take kuma ga inda za a gyara da ikon rabbal izzati. Mun gane wannan? Wannan shine.